Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya kuma ya take. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 3 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Janairu shekarar 2026. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta buƙaci ƙarin gurbin maniyyatan aikin hajjin shekarar 2026 daga ƙasar Saudiyya. An miƙa buƙatar ne yayin da wakilan hukumar ma'aikatar aikin hajji da umara suka kawo ziyararsu ta farko zuwa Najeriya a jiya Laraba. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana yankin Rijana da ke ƙaramar hukumar Kaciya a babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna a matsayin cibiyar rashin tsaro da ta'addanci a Najeriya. Idan za a iya tunawa, tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i ne ya ba da umarnin sauyawa mutanen ƙauyen Rijana matsuguni a lokacin mulkinsa saboda cike take da 'yan ɓata gari. Uba Sani ya bayyana haka ne yayin da ya ziyarci garin Kurmin Wali da aka sace masu bauta sama da 100, wanda ya tabbatar da cewar za a kuɓutar da su ba da jimawa ba. Jam'iyyar ADC a jihar Nasarawa ta dakatar da shugabanta na jihar bisa zarginsa da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. An dakatar da Godwin Williams, wanda kwamitin miƙa shugabanci suka yi, wanda suka zarge shi da taka rawa wajen haifar da koma baya a cikin jam'iyyar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya yi kira ga hukumomi da su ɗauki mataki biyo bayan tabbatar da garkuwa da masu bauta da aka yi a cocin Kurmin Gwari da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. Cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na sada zumunta a jiya Laraba, Obi ya sa alamar tambaya na ƙin tabbatar da faruwar lamarin tare da nuna damuwa kan hukumomin tsaron da suka gaza yin abin da ya dace a kai. An tabbatar da rasuwar mutane uku yayin da ragowar 40 suka jikkata bayan wata mota da ta faɗa kan mutane da suke zaune a gefen babbar hanyar Gombe zuwa Potiskum a jihar Yobe. Hatsarin ya faru da misalin ƙarfe 2:30 na rana a jiya Laraba, kusa da garin Badejo a ƙaramar hukumar Potiskum da ke jihar Yobe, babbar hanyar da al'umma ke hada-hada a kai. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.